Barka da zuwa tashar Viral Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Babu gudu ba ja da baya kan maganar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. Nijar, Mali da Burkina Faso sun jaddada batun ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya shi ne shugaban ƙungiyar ECOWAS a nahiyar Afirka. An yi wa shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani ƙarin girma daga Birgediya Janar mai tauraro ɗaya zuwa Birgediya Janar mai tauraro biyar. Haka zalika an rantsar da shi a matsayin shugaban Nijar na wani sabon wa'adi na riƙon ƙwarya na tsawon shekara 5. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun ƙaddamar da wani sabon hari a gundumar Raba da ke ƙaramar hukumar Raba a jihar Sokoto na Najeriya. Da rana tsaka, ƙiri-ƙiri ido na ganin ido, 'yan bindiga suka tare motar haya a kan hanya. Suka yi awon gaba da fasinjojin da ke cikinta yayin da kuma suka ƙara da ƙona motar a tsakiyar titi. Yanzu muke ƙara samun labarin cewa mota mallakin gwamnati ta jihar Katsina da ta taso daga Funtua zuwa Katsina, 'yan bindiga sun tare ta sun yi awon gaba da duka fasinjojin da ke cikinta sannan kuma sun ƙona motar a tsakiyar titi. Abin ya faru ne tsakanin garin Burjigau da 'Yar Goje kafin a kawo cikin garin Kankara na jihar Katsina. Duk wanda ya san ɗan uwansa na cikin wannan motar to ya san halin da ake ciki. Allah ya kawo mana mafita. Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Katsina da arewacin Najeriya baki ɗaya da ma ɗungurungum Najeriyar baki ɗaya. Bayan 'yan bindiga sun kashe kusan sojoji 21 a ƙauyen Kundu da ke kusa da garin Zungeru a jihar Neja, jirgin saman da ya kwashi gawarwakin sojojin ya yi hatsari a wani ƙauye a ƙaramar hukumar Shiroro duk a jihar Neja. An yi sallar jana'izar Major Janar Ahmed, babban jami'in soja a Najeriya wanda 'yan bindiga suka kashe a hanyar Lokoja na Kogi State. Gagarumar nasara. Jami'an tsaro a garin Bingi sun samu gagarumar nasara a kan 'yan bindiga. Nasara tana ta ƙara tabbata a kan waɗannan azzaluman bayin Allah wato 'yan bindiga. Wasu daga cikin makamai da harsasai da babura wanda haziƙan jami'an tsaro suka yi nasarar ƙwacewa kenan daga wurin 'yan bindiga kamar yadda kuke gani. Jami'an gwamnatin sun ƙara da cewa sun yi nasarar kama mutum 21 daga cikin 'yan bindigan, yayin da mutum 59 suka baƙunci lahira. Jami'in bai gushe ba yana cewa, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, sarki ɗaya tilo wanda ba a haɗa shi da kowa, da ya ba mu wannan gagarumar nasara a kan waɗannan azzaluman mutane da suke kashe 'ya'yanmu, suke kashe danginmu, suka zo suka tada mana da hankali. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya ƙara ba mu nasara a kan waɗannan azzalumai. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Mai sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ka taimaka ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan kuma ka jima kana bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka ta Viral Kannywood, to ka taimaka ka danna wannan bidiyon alamar liking sannan ka yi mana sharing a kafafen sada zumunta. Wassalamu alaikum. Barka da zuwa tashar Viral Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Babu gudu ba ja da baya kan maganar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. Nijar, Mali da Burkina Faso sun jaddada batun ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya shi ne shugaban ƙungiyar ECOWAS a nahiyar Afirka. An yi wa shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ƙarin girma daga Birgediya Janar mai tauraro ɗaya zuwa Birgediya Janar mai tauraro biyar. Haka zalika an rantsar da shi a matsayin shugaban Nijar na wani sabon wa'adi na riƙon ƙwarya na tsawon shekara 5. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun ƙaddamar da wani sabon hari a gundumar Raba da ke ƙaramar hukumar Raba a jihar Sokoto na Najeriya. Da rana tsaka, ƙiri-ƙiri ido na ganin ido, 'yan bindiga suka tare motar haya a kan hanya. Suka yi awon gaba da fasinjojin da ke cikinta yayin da kuma suka ƙara da ƙona motar a tsakiyar titi. Yanzu muke ƙara samun labarin cewa mota mallakin gwamnati ta jihar Katsina da ta taso daga Funtuwa zuwa Katsina, 'yan bindiga sun tare ta sun yi awon gaba da duka fasinjojin da ke cikinta sannan kuma sun ƙona motar a tsakiyar titi. Abin ya faru ne tsakanin garin Burjigau da 'Yar Goje kafin a kawo cikin garin Kankara na jihar Katsina. Duk wanda ya san ɗan uwansa na cikin wannan motar to ya san halin da ake ciki. Allah ya kawo mana mafita. Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Katsina da arewacin Najeriya baki ɗaya da ma ɗungurungum Najeriyar baki ɗaya. Bayan 'yan bindiga sun kashe kusan sojoji 21 a ƙauyen Kundu da ke kusa da garin Zungeru a jihar Neja, jirgin saman da ya kwashi gawarwakin sojojin ya yi hatsari a wani ƙauye a ƙaramar hukumar Shiroro duk a jihar Neja. An yi sallan jana'izar Mejo Janar Ahmed, babban jami'in soja a Najeriya wanda 'yan bindiga suka kashe a hanyar Lokoja na Kogi State. Gagarumar nasara. Jami'an tsaro a garin Bingi sun samu gagarumar nasara a kan 'yan bindiga. Nasara tana ta ƙara tabbata a kan waɗannan azzaluman bayin Allah wato 'yan bindiga. Wasu daga cikin makamai da harsasai da babura wanda haziƙan jami'an tsaro suka yi nasarar ƙwacewa kenan daga wurin 'yan bindiga kamar yadda kuke gani. Jami'an gwamnatin sun ƙara da cewa sun yi nasarar kama mutum 21 daga cikin 'yan bindigan, yayin da mutum 59 suka baƙunci lahira. Jami'in bai gushe ba yana cewa, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, sarki ɗaya tilo wanda ba a haɗa shi da kowa, da ya ba mu wannan gagarumar nasara akan waɗannan azzaluman mutane da suke kashe 'ya'yanmu, suke kashe danginmu, suka zo suka tada mana da hankali. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya ƙara ba mu nasara akan waɗannan azzalumai. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Mai sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ka taimaka ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan kuma ka jima kana bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka ta Viral Kannywood, to ka taimaka ka danna wannan bidiyon alamar liking sannan ka yi mana sharing a kafafen sada zumunta. Wassalamu alaikum.